Jam'iyyar APC ta buƙaci INEC ta bayyana adadin katin zaɓen da aka karɓa. Masu ƙananan sana'o'i sun koka kan ƙarancin kuɗi a Najeriya. Sarkin Musulmi ya sanar da yau Laraba a matsayin 1 ga watan Sha'aban. Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da mutuwar fararen hula 8,000 cikin shekara ta 2022 a Ukraine.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane lokaci.
To sai ku gyara zama kuma ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakkun labarun. Sunana Nura Muhammad. Kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ya buƙaci hukumar zaɓen ƙasar ta bayyana wa al'ummar ƙasar adadin katunan zaɓen da aka karɓa a faɗin ƙasar gabanin babban zaɓen da ke tafe a ranar Asabar. Daraktan shirye-shirye da sanya idanu kan zaɓen na kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar APC kuma ministan ayyuka da gidaje na ƙasar, Babatunde Raji Fashola ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai da ya gabatar a ranar Talata a Abuja, babban birnin ƙasar. Ya ce ya kamata hukumar zaɓe ta ƙasar INEC ta bayyana adadin katin zaɓen da kowace jiha da ƙaramar hukuma ta karɓa a ƙasar. Ya ƙara da cewa mun shirya tsaf, mun baiwa wakilan jam'iyyar mu horo, mun kammala shirin mu game da zaɓen, don haka muke ganin ya kamata hukumar zaɓe INEC ta bayyana wa 'yan ƙasar adadin mutanen da suka karɓi katin zaɓen su. Ina ganin yin hakan zai taimaka wajen tabbatar da inganci da sahihancin zaɓe. An faɗa mana adadin mutanen da suka yi rajistar zaɓe, amma ba a faɗa mana yawan waɗanda suka karɓi katunansu ba, don haka ya kamata mu tambaya, in ji shi. A ranar Asabar mai zuwa ne dai hukumar zaɓen ƙasar INEC za ta gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun dokokin tarayya a faɗin ƙasar. Ƙananan 'yan kasuwa a Najeriya na ci gaba da kokawa dangane da yadda ƙarancin kuɗi a hannun 'yan kasuwar ke shafar harkokin cinikinsu. Da dama daga cikinsu sun ce mafi akasarin abokan cinikinsu masu ƙananan ƙarfi ne, sannan da yawa ba su da asusun ajiya a banki. Haka kuma sun ce hakan na shafar harkokin rayuwarsu na yau da kullum. 'Yan kasuwar da daina wannan koken ne bayan da wasu daga cikin ƙungiyoyin harkokin ma'aikata da kasuwanci da masana'antu a Najeriya suka ce ƙarancin kuɗaɗen ya shafi tattalin arzikin ƙasar. Fadar mai alfarma Sarkin Musulmin Najeriya Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya sanar da ranar Laraba a matsayin 1 ga watan Sha'aban. A wani saƙo da sarkin malaman Sokoto kuma sakataren kwamitin ganin wata, Malam Yahaya Muhammad Boyi, ya aike wa da Fara'a TV, ya ce mai alfarma Sarkin Musulmin ya sanar da ranar Laraba a matsayin 1 ga watan Sha'aban. Tun da farko dai kwamitin ganin watan na mai alfarma Sarkin Musulmi ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa kasancewar ba su samu labarin ganin jinjirin watan a ranar Litinin ba, mai alfarma Sarkin Musulmin ya sanar da ranar Laraba 22 ga watan Fabrairu a matsayin 1 ga watan Sha'aban. Ganin watan na Sha'aban abu ne mai matuƙar muhimmanci ga musulmai, saboda shine watan ƙarshe kafin Ramadan. Ofishin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya tabbatar da mutuwar fararen hula 8,000 a ƙasar Ukraine a cikin shekarar da ta gabata. Sai dai a bayaninsa na baya-bayan nan gabanin zagayowar ranar mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine, ya yi gargaɗin cewa ainihin adadin ya fi haka. Ofishin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce akwai adadin waɗanda suka mutu da ba a tantance su ba a yankuna da dama, ciki har da Mariupol wanda sojojin Rasha suka yi wa lugudan wuta. To duka-duka labarun kenan. A madadin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, ni Nura Muhammad ke cewa sai an jima.